يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد.
35 national members, 128 state members, altogether we are 128. They are ready for your admission, sir. Take easy.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Babban shugaban wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Abdullahi Bala Lau, ofisoshi na ƙasa baki ɗaya, daraktocin jihohi da officers na jihohi, 'yan uwa waɗanda muke tare a nan wanda suka rako shugaba, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Yan uwa, kamar yadda kuka gani yanzu Allah ya kaddare shugaban wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya shigo cikin wannan masallaci mai albarka da muke taro, wanda kamar yadda kuka sani a duk yadda muke, muddin yana nan kusa da mu zai halarci taronmu ya kuma zo ya sanya mana albarka. Na gaya muku jiya ya sauka daga ƙasa mai tsarki, dawowar shi daga umra, a gajiye yake. Akwai buƙatan mu sauƙaƙa wa juna, mu sauƙaƙa masa, duk da dai ya riga saba da irin wannan aiki. Ya zo ya sa mana albarka domin mu ba shi dama ya je ya samu ya huta. Da mu mun san akwai gajiya, Allah ma ya san haka. Saboda haka ya shugaba, waɗanda ka gani a gabanka nan, kamar yadda kwamanda ya faɗa, ofisoshi ne daga jihohi daban-daban cikin tarayyar Najeriya nan na 'yan agajinmu, da kuma waɗanda muke da su abokan aiki na 'yan agaji na ƙasa baki ɗaya, mu 158. A jihohin nan duka gaba ɗaya ko ina ya samu wakilcin waɗannan bayan Allah sun samu halartar wannan taro da muka kira. Kamar yadda muka saba a kowane lokaci irin wannan bayan watan Ramadan, mun rarraba ayyuka da saminar da muka yi don fuskantar watan Ramadan. Babban aikin da yake gabanmu shine aikin haji. A wajen wannan aikin haji muna gudanar da ayyuka daban-daban, musamman na taron alhazai, na rakiyar alhazai da tareyarsu. Wannan aiki muhimmi ne ƙwarai da gaske, kuma alhamdulillahi a duk shekara hukumomi suna ba mu kyakkyawar haɗin kai don gudanar da wannan aiki namu, wanda aikin ya shafi karantar da alhazan da suke tafiya ƙasa mai tsarki, tsaron lafiyarsu da kuma ba da gudunmawa ga ainihin su kansu alhazan ta fuskar dukiyarsu da lafiyarsu.
har buƙatar mu ta biya, mu ga sun tashi lafiya, kuma Allah ya dawo mana da su lafiya. Kuma daga cikinmu, alhamdulillahi, a kowace shekara akan samu waɗanda suke biya ma kansu, suna tafiya su je su taimaka wa alhazan nan, su bi su tun daga nan gida Najeriya har ƙasar waje, har can ƙasa mai tsarki. Sannan mukan samu taimako daga hukumomi, musamman na local government da jihohi wajen gwamnatocinsu, saboda ganin irin ayyukan da muke gabatarwa, sukan ba mu 'yan kujeru haka guda ɗaya zuwa biyu, wanda ake samun wasu daga cikin 'yan agaji suna bin waɗannan alhazai domin karantar da su da taimaka musu. To wannan aiki ba zai yiwu ba dole sai mun zauna. Na farko mu karɓi rahoton abin da muka gabatar na Ramadan. Na biyu kuma mu zauna mu yi tsare-tsaren kowace shiya ga ainihin abin da muke buƙatar 'yan agaji su je daga jiha kaza, daga jiha kaza, da kuma local government ko local government kaza. Don wasu ba su da ƙarfi a jihan, amma local government ɗinsu suna da ƙarfi. Saboda haka mu muke tsara ainihin inda za su tafi domin su je su ba da gudunmawa a wannan shiya ta hukumar da alhazai suka tsara, wanda akalla a Najeriya muna da shiyoyi guda 11. A bana ma muna kyautata tsammanin ana cewa jihar Bauchi za su buɗe international airport. Kaga wannan ma muna ganin dole za mu tsaya mai nazarin dawa dawa za a tura wannan shiya ta Bauchi idan hakan ta kasance. Wannan aikace-aikace aiki ne wanda ku shugabanninmu kun san da su, kuma kun san da irin mahimmancin aikin da wannan ƙungiya take gabatarwa. Kuma daga wajenku ne hukumomin suka ɗauki darasi har suka gane fa'ida da amfaninmu, kuma suke runguma mu har ma alhazai idan 'yan agajin Izala ba su zo ba a wasu aikin, ba su yadda ana fara aikin sai 'yan agajin Izala sun zo, saboda suna gudun kada wasu daga cikin maha'intan ma'aikata su cutar da su. Da irin waɗannan nasarori wanda ta hannunku da gudunmawarku ko shugabanni da kuke bayarwa, wannan ƙungiya ta ɗaukaka ƙwarai da gaske, har ta zama ba ma Najeriya kaɗai ba, mun zama international. Muna da rassa daban-daban a cikin Afirka nan, tun daga abin da ya shafi Nijar, Benin, Togo, Lome, Burkina Faso, Ghana da Kamaru. Duk muna da rassa na wannan ƙungiya wanda duk shekara a ko'ina suka je su ba da taimako ga aikin addini a duk inda ake tarurrukan ayyukan addini. A Saudi Arabia ma wa'azuzzukan duk da kuke yi muna da hannu da tsaki a kan shi. Da akwai 'yan agajinmu waɗanda nan inda ake muke zama mu tsatsara wa'azuzzukan, za a ce wane kai je kanan, wane je kanan. Masu gabatar da waɗannan aiki 'yan agajinmu ne da suke zaune ko mazauna a can a Saudi Arabia. Muna fata Allah yi mana jagora, ya saka mana da alkhairinsa, ya ƙara muku haƙuri bisa cakulkulin da muke muku ta cewar wannan aiki ku taimaka, ku ja mana gora, ku nuna mu a wajen hukumomi, ku ƙwato mana haƙƙinmu da duk wasu abubuwa wanda ma ba mai tunaninsa ba ma kuna yi. To Allah ya saka muku da alkhairi. A ƙarshe muna fatan mu sanar da shugaba da cewar bana bana ce, kuma mun gane banan a bana take, kuma da alamar banan bana ce. Don haka akwai salo da tactics na abubuwa wanda muka hango. Ku ƙara mana ƙarfin gwiwa domin 'yan agajinmu su ji daɗin gwiwar ci gaba, su ji daɗin gwiwar. Don 'yan agajinmu su ji daɗin gwiwar ci gaba da taimakawa addinin Musulunci, domin yin haka shi zai ba mu ƙarfin gwiwar Hango tunanin kare duk wata cin fuska da cin kashin da mai cin kashi ko cin kaca wanda yake ganin shine makiri ko ya iya makirci zai iya wa wannan tafiya da muke a ƙarƙashinta ta wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda kai kake majagoranci. Akwai alamun haka, amma da yardar Allah, Allah ma ba zai ba su iko da damar da za su iya kawo mana wani cin kaca ba, domin an taɓa yi mun gani, mun kuma fuskanci abin da ya wuce haka. Daga cikin 'yan agajin nan namu akwai waɗanda suka rasa ransu. Daga cikin 'yan agajinmu akwai waɗanda aka nakasa su. Daga cikin 'yan agajinmu akwai waɗanda aka ƙwace wa mata da dukiya da gidaje da duk wata barazanar da aka yi wa waliyan farko wanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tarihi ya maimaita kansa. Mu ma an yi mana a baya, amma a yanzu kowa ya ce kule, za mu ce mai cas, domin tit for tat. Musulunci bai yarda da wulakanci ga al'ummarsa ba. Musulunci ba na wulakanci ba ne. Bare da da ba mu da ƙarfi, yanzu kwafa ni'imar maula wa ni'imar nasir. Don haka ya shugaba, ka saki jikinka da dukkan irin abin da kake tunani da basira ka da iliminka na cewar 'yan agajin nan namu na Najeriya, wanda a kullum nake faɗa mun haura miliyan 1, gaba ɗayansu babu wani wanda zuciyarsa take da ƙaiƙayi akan jagorancin da kake wa al'umma, sai san barka, sai san barka, sai san barka da fatan alkhairi da kuma kyakkyawar addu'a zuwa gare ka da majalisarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mana imaninmu, ya shirya da mu hanya madaidaiciya, ya kuma kare mu daga dukkan ta ɗan Sokoto.
Me ta ɗan Sokoto?
Talbaduwa. Ya kare mu daga dukkan wata talbaduwa. Abinda nake nufi a nan, rayuwar nan tamu gajeruwa ce, ko mutum ya ƙi ko ya so. Don wanda duk ya shekara 40 yana raye, to in yana da hankali ya ci gaba da godiyar Allah da istighfari, don zai wahala in ba sa'a ya ci ba. Ƙalla ma yujawizu hunna, kaɗan ne wanda za su haura daga 60 zuwa 70. Kaga kenan ko ba komai cikin kashi uku ka kwashe kashi ɗaya ko kashi biyu. Saboda haka babu abin da ya rage mana da ya rage mu ƙara zage damtsanmu, mu yi istighfari ga abin da muka yi na kurakurai, mu kuma ga rayuwarmu mun cika muna wannan aiki na addinin Musulunci. Santsi shi muke addu'a Allah ka tsare mu da shi. Jarrabawa da Allah yake, Allah ka ba mu ikon cin wannan jarrabawa da muke yi. Saboda haka shugaba, mun gode, Allah kuma ya saka muku da alkhairi bisa wannan gari na Abuja, garinka ne, kuma ga tarbar da 'yan uwa suka yi mana. Babu wani cikin waɗanda ka gani a nan wanda ya kuka da bai ci goro ba ma, bare abinci. Allah ya saka musu da alkhairi. Ni kaɗai ne mai cin goro, sai dai in shugaba na kusa da ni yakan ce in bashi ya taɓa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Jazakumullahu khairan.
Ya shugaba, bismillah.
Alhamdulillah. Wal khairu kulluhu fi ma jaa bihi kitabullah. Wal fawzu wal falahu fi mutaba'ati sunnati wa ma amara bihi rasulullah. Wal bid'atu kulluha shar. Wa man ittaba'a hawahu faqad adallahu Allah.
نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وعلى آله وأصحابه وأهل السنة والجماعة، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan agajin Izala, ina mana gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da ƙarfin Allah da taimakon Allah da gudumawarsa, gashi mun taru a wannan masallaci a wannan dare domin tattaunawa akan abin da ya shafi ayyuka na addinin Musulunci ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ina muku fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara sanya muku albarka. Jagororin wannan ƙungiya na agaji, darakta na ƙasa da mataimakansa da sauran shugabannin jihohi, yadda kuke ba da haɗin kai wa wannan tafiya, Allah kaɗai shi zai ba sakamako da yake bawa waɗanda suka yi kyakkyawan ayyuka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Babu shakka ina cike da murna da farin ciki da kuma jin daɗi yadda nake ganin fuskokinku da kuma yadda na ga an haɗu domin tattaunawa da kuma tsari na Hajj operation. Bara kamar haka a wannan masallaci mun ziyarce ku, mun same ku kuna tattaunawa dangane da wannan tsare-tsare. Bana ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haka, muna gode mishi. Muna fatan Allah ya nuna mana wannan aiki lafiya, a yi lafiya, a gama lafiya. Kuma Allah shi yawaita mana masu tafiya aikin haji, ya sa yadda muka taimaki alhazai a nan ya zama kuma Arfa bana tare da mu za a yi. Babu shakka ƙungiyarmu ta agaji, duk wanda yake neman ɗan Izala na farko da zai haɗu da shi don ya mishi alheri ko don ya cutar da shi, in ya fara ganin ɗan agaji ya ga alamar mu ta ƙarshe. So in akwai ɗan Izala na gane kashe ni na ƙololuwa wanda baya shakkan a gane matsayinsa ko identity ɗinsa, shine ɗan agaji. Ina tunawa a bara a wurin aikin haji na bara da muka zauna a majalisa ta ƙololuwa na Najeriya da Sultan Sarkin Musulmi a Muna, inda ake wa'azi, ake koyar da al'umma yadda aikin hajji yake. A wurin sakataren wannan ƙungiya, Malam Muhammadu Kabiru Gombe, yana gabatar da maluma da suka zo don su yi wa'azi, yana cewa ne ya zo, wane ya zo, wane ya zo. Kuma an gudanar da wannan taron da wa'azin da karantarwan ƙarƙashin jagoranci na Sultan. To lokacin da ya zo yana ambaton maluma da suka halarci wannan wurin, ya zo kaina kuma ya kira sunana a matsayin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya. Amma abin tausayi, ɗaya daga cikin waɗansu waɗanda abin bai musu daɗi ba yake ganin cewa ai bai kamata ma a ambaci sunan ƙungiyar Izala ko shugabanta a wannan wuri ba, domin wuri ne da yake an haɗa mutane daban-daban, akwai 'yan ɗariƙu, Sheikh Ɗahiru Bauchi muna tare da shi, da sauran waɗanda yake sun zo a tawagan Sultan, kowa da kowa na wuri. Don haka ƙungiyar Izala ita ce ta cika wurin da wa'azi da karantarwa.
Amma mai cewa kada a kira sunana a matsayin shugaban ƙungiya, kar a ambaci sunan Izala wurin, a yi shiru kawai a ce malam wane ya zo a yi wa'azi, za ku yi mamaki ɗan Izala ne. Amma yana kunyan ambaci sunan ƙungiyarsa ta Izala a aikin hajji, a taron da akwai 'yan ɗariƙu ba su ji kunyan kiran ɗariƙoƙinsu ba, a taron da akwai mutane daban-daban. Ba ma ɗan Izala ba, yana cikin shugabannin Izala a da, amma yana ganin abin kunya ne a kira sunan ƙungiyar Izala a wurin domin kamar wata nakasa ce. Abin da ya sana kawo wannan, ku a matsayinku na 'yan wannan ƙungiya ba kwa kunyan ku shiga ko ina ne da uniform ɗinku. In alheri zai same ku fa ni'ima, kun gode Allah. In shahada za ku yi, ku yi shahada da wannan uniform domin aikin wannan ƙungiya. Idan wani sharri ne ma zai zo, ba ku iya cire wannan uniform, sai dai sharrin ya same ku a haka. Amma sai ga wadda ake gani wani ne a ƙungiya, a taro na duniya da ya kamata ya ɗaga darajar ƙungiyarsa, sai ya zamanto yana kunyar kar ma ambaci sunan ƙungiya, ballantana shugabanci. To abin da ya sami wannan bawan Allah, muna addu'an Allah ya sauƙaƙe mishi, Allah ya sauƙaƙe wa masu irin wannan, Allah ya kiyaye wurin da za mu je ba za mu iya ɗaga darajar wannan ƙungiya tamu ko mu ji kunyan alaƙanta kanmu da ƙungiya. Ina yaba muku, ba don na gan ku ba, ku ci gaba da yin aiki don Allah. Yin aiki don Allah shi ke sa a ci nasara. Kuma duk wanda yake da wata matsala a zuciyarsa ko wani ƙaiƙayi ko damuwa, in dai ba don Allah yake ba, sai Allah ya bayyana shi. Duk wanda yake yin aiki don Allah zai ta samun taimako daga Allah. Don haka ina kira gare ku, yadda wannan ƙungiya ta ɗaukaka, ta bunƙasa, malamai duk inda suka wuce ba iya gane cewa malaman ƙungiyar nan, amma ku duk inda kuka wuce ana iya gane cewa ku 'yan ƙungiyar nan. Shugabannin ƙungiyar nan in sun wuce ba a iya ganewa, duk ba mu da wata alama. In gemu ne, sauran mutane ma suna da gemu. Haka ne ko ba haka ba? A sai kenan alama ce ta ɗan Izala a gan shi da yunifom ƙungiyar Izala. Wannan aiki da kuke yi ba mai saka muku banda Allah. Idan akwai wanda ake bashi salari ko ake biyansa saboda wannan aiki, ya ɗaga hannu. Babu. In ba wanda ake bawa, kowa yana yi don Allah ne, ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Allah ka shaida wa'annan bayinka ne suna aiki saboda kai. Allah ka yarda da su kuma ka yarda da aiki. Allah shi muku albarka. Mun zama shugabanninku ba don mun fi ku ba, daga cikin ku muke. Duk wanda ya san ni, ina kallo ga wanda muka so mu agaji tare da shi, ga Malam Muhammad Muhammad, shugaban Taraba. Muka yi wannan aiki na ainihin wato aiki na agaji. In akwai wanda ya san menene agaji tun daga farko har ya kai kololuwa, ya shiga majalisan agaji, ya shiga majalisan malamai, kuma yana majalisan zartarwa, to ina cikinsu.
Allahu akbar.
Saboda haka na san matsalan ƙungiyar ta ko'ina. Shi yasa tunaninmu da fatanmu shine wannan ƙungiya tamu ta agaji, ya za mu ƙara inganta ta, ta zamanto ta tafi da daidai da sauran ƙungiyoyi na agaji a duniya baki ɗaya. Daraktan agaji ya tafi kwanan nan umra, sun wakilci ƙungiya. Mun je gidan wani talabijin da ake kira Wisal, wanda kwanan nan sun buɗe sun soma tashan Wisal na Hausa. Darakta ya sa uniform ɗinsa a garin Makka, kuma duk wanda ya gan shi sai da ya ba da sha'awa. So ina kira ga hukumar alhazai na tarayyar Najeriya, in ana so a ga aiki da cikawa, a ɗebi 'yan agajinmu nan kuma a bar su da uniform ɗinsu su saka har zuwa ƙasa mai tsarki.
Allahu akbar.
Domin uniform ɗinsu ya yi kama da na Saudiya. Duk wanda ya sauka a Saudiya ranar Arfa zai ga wasu yara da uniform kamar 'yan scout. Duk inda ka ɓata suna nuna maka ina za ka yi. Ƙarshe 'yan makaranta ne da aka ɗauko su ake ba su training. Ina tabbatarwa hukumar Saudiya da ta Najeriya, idan aka ɗauki 'yan agajin Najeriya, su suka san matsalan Alhazan Najeriya, musamman ma 'yan agajin wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Tun daga airport za a samu sauƙi wurin nuna wa alhazai abin da za su yi. Cikin garin Madina za a samu yadda za a yi, cikin garin Makka za a samu yadda za a yi, har a fita Arfa ana guiding, ana nuna wa alhazai yadda ya kamata. Ina fatan hukumomi za su yi amfani da wannan dama domin a samu fa'ida da yawa da wannan ƙungiya mai ɗimbin albarka take ɗauke da shi. Kuma kamar yadda shugaba ya faɗi, darakta ya faɗi, in Allah ya yarda za mu yi magana da hukumomin alhazai, za mu yi magana da waɗansu daga cikin masu jiragen sama waɗanda suke ɗaukan alhazai, za mu rubuta musu takarda ta musamman domin neman su tallafa mana wannan ƙungiya tamu ta agaji, don a tafi da isasshen 'yan agaji don a tallafa wa alhazai. Kuma babban albishir shine, in Allah ya yarda, wannan talabijin namu na Sunna Talabijin, Sunna TV, bara ta soma aiki, kuma kun ga irin wa'azuzzuka da aka yi a garin Makka, an nakalto kuma ana turowa ana gani. To bana muna son da taimakon Allah wannan Sunna TV su kasance a Saudi Arabia, ana ɗauko aikin hajji gaba ɗaya, ana nuna wa sauran iyalanmu da jama'anmu a Najeriya suna ganin abin da ke faruwa a aikin hajji. Mun yi shiri na musamman don wannan, muna fatan a taya mu addu'a. Wannan talabijin, duk wanda yake ce ba TV ba ne na ƙungiyar Izala, duk wanda yake wata maganganu akan wannan talabijin, ba a shekara ba mai magana ma ya daina magana. Ya san cewa yanzu maganan ba za ta karɓu ba, Sunna TV ta tafi ko'ina. Saboda haka duk mai wani magana ma kowane iri, ku yi shiru, ku dai i'malu, ku yi aiki don Allah. In kun yi aiki don Allah, wanda zai nuna ku a duniya kowa ya san aikin da kuke don Allah shine wa? Allah. Saboda haka kar ku damu da makircin mai makirci, surutun mai surutu, kulle kulle mai kullawa, ai ba za a bar ku ba. Wayannan nasarori da ake samu, akwai wanda ya samu lokaci, ya samu dama da ya kamata a ce an yi irin wannan. Akwai wanda suka samu dama a ce sun tsara wannan ƙungiya ta tafi har ta kawo ga haka ko fiye da haka, amma ba su samu sun yi ba, lokaci kuma ya ƙure. Don haka yanzu idan har sun ga abun na gyaruwa yana kyau, ba za su ji daɗi ba. Amma muna ce su yi haƙuri, aiki ne don Allah. A wurin aikin Allah ana gasa, ku zo mu haɗu, mu haɗu mu gyara. Mu ba mu gaba, ba mu ƙiyayya ga kowa, ƙofar mu a buɗe take. Duk wanda ke da wata shawara da zai taimaki tafiyan nan, wallahi ya kawo ta. Kuma kullum muna faɗi, ko ba mu kan wannan kujera, za mu kawo shawaran da ya kamata mu kawo don a taimaki addini. Saboda haka kullum ka yi abu don Allah, sai ka samu gudumawa daga Allah. Wasu nasarorin da ake samu, wallahi ba dabara mu ba ne, kuma wallahi ba ƙarfin mu ba ne, kuma ba mu san ta yaya take zuwa ba, daga Allah ne. Duk lokacin da muka koma za mu yi alfahari da wannan nasara, Allah zai ƙyale mu. Amma in mun maida al'amarin zuwa ga Allah, za mu riƙa ci gaba da samun nasara. Don haka ina kiran ku, ku ci gaba da yin aiki don Allah, za ku samu taimakon Allah a cikin wannan tafiya in Allah ya yarda. Don haka Sunna TV, in Allah ya yarda, labari yanzu ya tafi ko ina, kowa yana kallon Sunna TV, ya tabbatar da wannan talabijin ne na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Saboda haka kuma kowa ya ga nasarorin da wannan talabijin ke gudanarwa. Gwamnati kanta ta shaida cewa wannan TV TV ne da ke karantar da zaman lafiya, kuma yana taimakawa don wayar da kan al'ummar musulmi. Muna fatan Allah shi taimake mu. To haka nan ƙungiyar agaji take, ƙungiya ce mai amfani kuma mai tallafawa, hatta wanda ma ba musulmi ba, in muka same shi cikin wani hali za mu taimake shi. Ina yabawa ƙungiyar agaji yadda aka gudanar da tafsirin azumin Ramadan lafiya lau. Duk wanda ya je ya ga inda ake tafsirin azumi a ko ina ne wannan ƙungiya take gudanarwa, ba wayanda suka tsara wannan wurin aka yi wa'azin lafiya aka tashi lafiya sai yan agaji. Ba mu kira ɗan sanda ko ɗaya a dukkan masallatanmu ba, yayin da muke fuskantar barazana iri-iri. Ana ce za a kai mana hari, ana ce za a yi mana kaza, za a mana kaza, za a mana kaza. Mun fawwala al'amarinmu ga Allah, sannan kuma 'yan agajinmu suna nan suna aiki gwargwadon hali.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah shi muku albarka. Ku ci gaba da wannan aiki, za ku samu ainihin wato kyakkyawan sakamako a wurin Allah. Kuma har yanzu wayanda suke bi ko ina, kwanaki an yi tarurruka iri-iri wanda duk ya karanta a jarida zai ga an gayyace mu domin zuwa mu ga shugaban ƙasa. Mu a wannan ɓangare ba mu ansa ba, ba mu je ba. Ba mun ƙi zuwa don mun raina gwamnati ba, sai dai gayyatan ba ta fito daga wurin gwamnati direct zuwa gare mu ba. Idan gwamnati ta kira mu ta ce ku zo direct mu tattauna da ku, za mu zo. Gwamnati, duk wanda ke kan gwamnati, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, musulmai da waɗanda ba musulmi ba suna da haƙƙi a gwamnati. Sai dai in an bi hanyar da ya kamata aka tsara, to za mu saurari gayyata irin wannan, kuma za mu mutunta gayyata ɗin. Domin a matsayinmu na musulmai, tunda ba ƙungiyar Izala ce kawai ake kira ba, ana kiran dukkan ƙungiyoyi, to ya kamata akwai sarkin musulmi, sultan, wanda duk musulmi yana girmama shi. Idan sultan ya ɗaga waya ya ce ana gayyatar mu wani tattaunawa da gwamnati, ƙungiyar Izala ba ta da dalili da ba za ta je wannan gayyata ba. Saboda haka ba mu samu wannan gayyata ta hannun shi mai alfarma sarkin musulmi ba. Sannan mataimakin shugaban ƙasa musulmi ne, kuma yana gwamnati, yana wakiltar musulunci da musulmi, kuma yana wakiltar arewa. Ba mu samu gayyata nan ta hannunsa ba, shi ma kansa ba a gayyace shi ba, sultan ba a gayyace shi ba. Don Allah, idan muka je wannan gayyata, gayyatan wa muke zuwa? Shi yasa hatta shi kansa Yarima muna girmama shi. Lokacin da ya wannan gayyata muka ce Allah ya saka mishi da alkhairi, amma muna bukatan ya zo ya zauna da mu ya fahimtar da mu menene manufar abin. In ya zauna da mu ya fahimtar da mu, mun gamsu, mun sanya yake, za mu ansa. Amma lokacin da yake gayyatar mu zo gobe, washe garin za a je, kuma yau yake so yake sanar da mu, kaga kwana ɗaya bai zai ba mu daman tara dukkan malamanmu mu zauna da shi har mu tattauna ba. Saboda haka shi yasa ba mu ansa wannan gayyata ba. Amma an yi amfani da wannan dama ana so a cewa gwamnati kamar mu masu fito na fito da ita ce, ko mu faɗa da ita, ko mu yaƙe ta, ko mu faɗa da ita. Ba haka ba ne. Mun san abin da muke yi. Kuma ai kamar yadda na ambata, akwai hanyoyi da dama da za a iya gayyata mu mu ansa. Sannan ba a bi wannan hanyar ba aka gayyace mu muka ki. Kuma ko gobe aka gayyace mu ta wannan hanyoyi za mu amsa. Za mu zo kuma mu zauna kuma mu ba da shawarwarin da ya kamata mu bayar domin abin da zai haifar wa ƙasa alkhairi. Na tabbatar da kafin a zo ga wannan lokaci cikin azumi ko kafin azumi an yi taro a Kaduna. A taronmu na Kaduna Seminar, dukkaninku kun ji kiran da muka yi na a tallafa wa marayu, na kuma a sake wato layuka na telefon a jihar Adamawa da kuma Borno da Yobe. Kowa ya ji, kowa ya nemi kasaɗe. Mun yi kira cewa a cire wannan takunkumi, musulmi na fuskantar azumin Ramadan. Mun yi wannan kira, Allah ya sani. Sannan kuma mun zauna tare da Sultan, sarkin musulmi mai alfarma, da kwamiti na amnesty wanda gwamnati ta saka don a tattauna da 'yan Boko Haramu. Sun zo wurin taron da Jama'atu ta shirya, sun mana jawabi, kuma mun zauna tare da su, da mai alfarma sarkin musulmi, da sarkin Borno, Shehun Borno, da sauran sarakuna. Ina ciki, sauran wasu maluma suna ciki. Nan mun gaya musu, ku je ku gaya wa shugaban ƙasa halin da ake ciki a jihar Adamawa da Borno da Yobe, ana fuskantar Ramadan. Don Allah, don girman Allah, a ɗage wannan takunkumi, kuma a dawo da layukan telefon don a ci gaba da magana da sadarwa. Kuma shi Minista Kabir, in ban manta ba haka sunansa, Turaki ko?
Na'am.
Ya yi alkawari, ya ce in Allah ya yarda, ina tabbatar muku kafin Ramadan ko kuma 1 ga watan azumin Ramadan za a sake wannan layuka, kuma za a fara da jihar Adamawa. Saboda haka wannan roƙo da muka yi da sauran ainihin wato kira, wannan shine aka ji kuma aka yi amfani da shi. Ba za a ce ganawa da shugaban ƙasa a wannan lokaci aka haifar da wannan tattaunawan ba. An yi kafin wannan lokaci, ya kamata ku san wannan.
Ina tabbatar da an yi wannan, kuma ina tabbatar da wannan kwamiti sun ɗauka kuma sun kai. Sannan kuma har yanzu sako Almustafa, wannan ba gwamnati ba ce ke da haƙƙi. Duk mai hankali ya san cewa Almustafa matsalarsa yana ina?
Kotu.
Kotu. Kotu ce ke da ikon sako shi. Saboda haka kiranye-kiranye da aka yi ta yi, kotu ta bincika ta gano cewa ba mai laifi ba ne, kuma kotu ta sake shi. Saboda haka idan wani zai ce shugaban ƙasa ya je aka yi magana aka sako, to kaman kenan yana cewa shugaban ƙasa na da hannu wurin riƙe Almustafa a kotu. Haka ne ko ba haka ba? Kenan in kana magana ka san da masu hankali kake yi, kuma kana ka yi magana da basira. Shugaban ƙasa bai da iko ya yi magana da kotu. Kotu na nan matsayin independent na judiciary. Akwai kuma executive, shugaban ƙasa, akwai kuma legislative, su ne 'yan majalisa. Don haka 'yan majalisa suna yin dokoki, kotu tana yin hukunci, shugaban ƙasa su ne masu zartar da abubuwa na gwamnati a ƙasa. Saboda haka in ka ce ka yi magana da shugaban ƙasa akan a sako Almustafa, to shikenan sai mu ce sauran da aka rirriƙe su a kotu, dama shugaban ƙasa ke magana da kotuna. Wannan hatsari ne ƙwarai da gaske a harkan gwamnati. Muna fatan don Allah 'yan uwa musulmai da sauran maluma da suke wasu maganganu da ba su san kansu ba su riƙa magana a bisa tsari.
An sako shi.
Sannan kuma muna ƙara nasiha, muna ƙara jan hankali cewa mu zamanto abu guda. Mu a matsayinmu na wannan ƙungiya, duk hanyar da ya kamata a samar da zaman lafiya da tallafawa da kuma haifar da abin da zai taimaka wa zaman lafiyar Najeriya, muna cikinta kuma muna fatanta. Kuma ƙofar mu a buɗe take, duk lokacin da wata gwamnati ta nemi tattaunawa da mu za mu ansa. Ba za mu gushe ba, ai muna yi wa shi mataimakin shugaban ƙasa addu'a. Domin mun gayyace shi taron mu na FIT a nan Abuja, ya ansa ko bai ansa ba?
Ya amsa.
Ya amsa, kuma ya zo ya buɗe mana wannan FIT, Families in Difficult Circumstances Support Scheme. A hanyar ne ake samun tallafawa marayu. Tallafawa marayu yanzu ya shiga ko'ina. Wannan azumi Allah kaɗai ya san marayun da aka tallafa musu a Najeriya. Allah kaɗai ya san gidajen yari da aka tallafa musu a Najeriya. Allah kaɗai ya san waɗanda aka sako daga gidan yari dalilin wannan ƙungiya. Allah kaɗai ya san waɗanda suka koma suna koyon sana'a dalilin wannan ƙungiya. Saboda haka muna godiya ga wannan mataimakin shugaban ƙasa da irin tallafawa da yake yi. Hatta maganan 'yan agaji, dangane da abin da ya shafi taron 'yan agaji, mun ce ga aikin hajji na zuwa. 'Yan agajinmu ba su da ambulance da za su riƙa zuwa suna tallafawa masu rauni a wurin aikin haji. Mun yi wannan kira a Jigawa, a wa'azin Jigawa, taron 'yan agaji. Har shi mai girma speaker ya mana alkawarin ba mu ambulance zuwa ga wannan ƙungiya na agaji. Haka ne? Muna tunasar da Mr. Speaker, muna kuma jira, na san bai manta ba, za a turo mana da wannan ainihin wato ambulance insha Allah. Irin wannan kira da muka yi, shi mataimakin shugaban kasa ya ji, kuma ya san muhimmancin wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna wurin tallafawa zaman lafiya, kuma ya san muhimmancin wannan aiki na agaji. Ina saukowa jiya daga umra, ya sa babban SA nashi ya bugo, shi mataimakin shugaban kasa, ya ce a sanar da ni wannan kira da muka yi na a tallafawa 'yan agaji da ainihin wato ambulance na aikin haji, ya ba wa ƙungiyan agajinmu ambulance.
Allahu Akbar.
Ya ce in muku albishir, ranar Laraba a wannan ofis namu a nan Abuja za a kawo moton ambulance a ajiye domin aikin haji wa 'yan agaji fi sabilillah.
Allahu Akbar.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Allah saka mai da alkhairi.
Na cewa SA ya gaya mishi mun gode. Bayan nan har yanzu muna son wata bus sabuwa babba, wanda kuma in maluma sun zo za a fita wurin wa'azi na ƙasa daga masauki a shiga cikin bus guda a tafi filin wa'azi.
Allahu
SA ya ce malam, kafin in koma zuwa ga shi mataimakin shugaban ƙasa in gaya mishi, ina ansawa a madadinsa, mun ba ku bus. Ya ce kuma ba 'yar kwatano ba, sabuwa. Saboda haka ya ce shi ma ran Laraba ka saurara, in baka gani ba washe gari zaka ga an kawo ma ofis.
Allahu Akbar.
Don Allah mun je gare su, amma sun san aikin da muke yi. Qul i'malu, ku yi aiki, ku tsaya ku yi aiki don Allah.
Allah zai hore muku bayin Allah su zo suna tallafawa. Don haka ba su ba, duk ƙofar mu a buɗe take.
Gwamnatin Jigawa.
Gwamnatoci na jihohi daban-daban waɗanda duk suke da niyyar su tallafawa 'yan agaji, ga ƙofar mu a buɗe. Gwamnatin jihar Jigawa, bayan mun yi wannan taro, ta ɗauki ɗawainiya, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Mataimakin gwamna mun yi magana da shi a wurin, ya ce yadda ake ruwan ambulance da motoci don a bawa 'yan agaji, shi ma yana jiran gwamna ya dawo, kuma za su tattauna, kuma in Allah ya yarda su ma za su tallafa su taimaka mana. To ina kira gare su, ina fatan Sunna TV ta isa mana da wannan sako zuwa ga gwamna Sule Lamido da mataimakinsa. Ƙungiyar mu ta agaji tana jiran ko dai ambulance ko kuma moton nan mai gaba biyu, Hilux, don a samu, ina son darakta in yana tafiya a samu wata kuma moto tana ce a ba da wuri, a ba da wuri, tana ɗauke da 'yan agaji. Saboda haka ina fatan ko Jigawa ta bayar, ko kuma Katsina, ko kuma Kano, ko kuma Zamfara, ko kuma Sokoto, ko kuma Niger, ko kuma Adamawa, ko kuma Ko kuma ko kuma.
Malam Kabiru. Ko kuma
To muna fatan Allah shi taimaka.
Amin.
Don haka wannan ƙungiya tamu ta agaji da sauran wannan ƙungiya gaba ɗaya tana samun taimako daga wurin Allah.
Allahu Akbar.
Ba abin da za mu ce, muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Ba za mu manta da 'yan agaji masu uniform a cikin uniform, wanda in sun cire uniform kuma su koma gefe suna ta turo taimako saboda Allah. Suna yin aikin Allah ta inda baka tsammani. Ga sunan cikin uniform, a hannuna mai kafada, amma ta ko'ina, ta ko'ina kuma muna ganin taimakon Allah. Saboda haka muna fatan da su da ire-irensu masu taimako a ɓoye da a fili, Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu alkhairi. Don haka 'yan agaji, ina muku addu'a, ina muku fatan Allah ya taimaka. Kar ku damu. Da ƙarshe ina ƙara kira gare ku, labarai suna zuwa mana ta iri-iri, ta hanyoyi da yawa, cewa akwai wanda suna nan sun dage, sun tsaya, sai sun ga sun yi ta kulle-kullen sharri wa maluma da 'yan agaji da sauran jama'a, kuma a cikin mu suke. Wayannan masu niyya kulle-kullen sharrance-sharrance, muna addu'a Allah ya shirye da su.
Amin.
Kuma muna musu nasiha cewa ba alheri ba ne gare su. Kare ka wayi gari baka da wani abokin gaba sai Ahlus Sunna dan uwanka. Idan an ce ka ƙirga wani abokanan gabanka, baka iya ƙirga waɗansu sai abokananka cikin tafiyar sunna. In kai haka kayi asara. Muna addu'a me wani matsala a cikin zuciyarsa wanda yake tunanin kullawa dan uwansa sharri, ko a ina yake, Allah ya shirye shi. Mu kuma ba mu da lokacin da za mu kulla sharri. Tunda ba mu da lokacin da za mu kulla sharri, to mun tabbatar da duk wanda ya kulla, Allah ba zai bari ba. Nasiha ta shine kada ku kulla wa kowa sharri, kada ku yi wa kowa sharri, kada ku yi wa kowa sharri. Ku dinga faɗin alheri, ku dinga faɗin alheri. Kowa yana ciyar da abin da ya mallaka. Alqabisatu lilqabisin wal qabisuna lilqabisat. Saboda haka kullum alheri na fitowa a wurin mutanen kirki, sharri kuma na fitowa a wurin masharranta. Saboda haka amma ƙungiyar Izala da kuka sanya mu shugabanci, kuka ba mu amana, to ina tabbatar muku da certificate ɗin ƙungiyanku tana nan a hannuna, kuma tana riƙe amana kamar yadda marigayi shugaba Alhaji Muhammadu Mai Gandu ya riƙe muku amana, na riƙe muku amana.
Allahu Akbar.
Kuma ina gaya muku, duk wanda yake so yawa Izala maƙarƙashiya, in muka gano shi, kowane ne shi, za mu yaƙe shi, kuma za mu ɗauki matakin ladabtar da shi. Za mu mishi ladabi, kowane ne shi. Za mu yi ladabtar da duk wanda yake so yawa Izala maƙarƙashiya, duk wanda yake so ya ci mutuncin wannan ƙungiya, ko a ina yake, a majalisar malamai yake, ko a majalisar agaji, ko a majalisar ƙungiya na ƙasa, za mu hukunta shi, za mu ɗauki mataki a kansa, domin Izala ba tamu bace, Izala ta kowa da kowa ce, ƙungiyar addini ne. Duk wanda zai ɗauki ƙungiyar don ya sai da ita ko don ya yi amfani da ita ya azurta kansa ko ya nemo wani abu, in mun gano shi za mu yaƙe shi. Abinda muke son ƙungiyar ta wuce jiya a ce sai a je gidan wane, ina ne ofishin ƙungiyar Izala, gidan wane, me ƙungiyar Izala ta mallaka, babu. Mun wuce wannan in Allah ya yarda.
Allahu Akbar.
Muna son ƙungiyar Izala ko ina a zo ga ofishinta, ko ina ga ainihin abokanan aikinta, a zauna a zartar, kuma ya zamanto ta dogara ga kanta, ba ta dogaro ga kowa. In mun tsara wannan da hanyoyi, Malaman ma su samu sana'a, 'yan agajinmu na da sana'a, shugabanni na da sana'a. Duk wanda ka gan shi ya zo da mutuncinsa da darajarsa. Wallahi, tallahi, billahi, wannan shine manufarmu. Muna so Allah ya taimake mu akai. Ba ma fatan tafiyan da aka yi da ya zamanto an maimaita ta. Abinda aka yi da, waɗanda suka yi dan iya abinda suke iya yi kenan, Allah ya saka musu da alkhairi. Su ma muna kiransu su zo a haɗu don a sake gyarawa a ci gaba da tafiya. Ba za mu walakanta kowa ba, ba za mu ci mutuncin kowa ba. Duk wani mai mutunci za mu ba shi mutuncinsa, duk wani mai kima za mu ba shi kimarsa, duk wani mai daraja za mu daraja shi. Amma duk wanda muka gano yana so ya mata makarkashiya, to certificate din na hannunmu. Za mu gaya wa gwamnati, za mu gaya wa kowa cewa wani ba dan Izala ba ne, yana nema ya mata makarkashiya, kuma za mu ɗauki mataki a kansa. Muna fatan Allah ya taimake mu akan wannan. Allah shi mana jagora, Allah ya sanya muku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Allah saka da alkhairi. Buɗe nan, buɗe nan.